من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagayewa wannan satin a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wadda muka bayanin akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaqa. Muna cikin babe na huɗu wanda ke bayanin mu'ujizojin annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malam ya yi bayani wajen muƙaddama wannan babe, idan ba a manta ba, malam ya ce bai kawo dalilai da shawahid na mu'ujizoji wato a cikin Ƙur'ani da hadisai, saboda wannan littafin na Ashifa'u bai yi shi don masu inkarin nubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Yahudawa da Nasaru, ba don su yi wannan littafin na Ashifa ba. Sannan bai yi shi don masu inkarin wato mu'jizojin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kamar zanadika da sashen Wahabiyya, idan ko su su yadda da wani ba'adi na mu'jizojin Annabi Muhammad ba, dan ba su yadda da annabi ya san gaibi ba. Sanar suwa gaibi ko Allah ya sanar da ba annabi gaibi yana cikin mu'jiza. Saboda haka annabawa Allah ya sanar da su gaibi, an gane ko, wanda ya nuhi ya sanar da su. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Allah bai sanar da kowa gaibi sai wanda ya so cikin manzanni. To Allah yana sanar da manzo gaibin da ya so ya sanar da shi. To sashen Wahabiya ba su yadda da annabi ya san gaibi ba. To shi ne Alƙadi Iyalun ya ce wannan littafin bai yi shi don masu inkarin mu'jizojin manzon Allah ba, da masu inkarin nubuwa annabi gaba ɗaya, ba su ma yarda da Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne. Ya ce to ba don su yi wannan littafin ba, shi yasa bai shiga da kawo da dalilai da shawahid da mu'jiza ba. Wannan littafin na Ashifa ya yi shi kawai don masoya manzon Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yazdadu imanan ma imani. An gane ko? To kamar da muka yi bayani, mallam ya fara da Qur'ani, saboda Qur'ani shine babba a cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su da iyaka. In an ce mu'jizojin manzon Allah waɗanda ba su da iyaka, ana nufin Allah ɗaya san iyakarsu. Don shi kansa annabin bai san yawan mu'jizojin da Allah ya bashi ba. Dan Fodiyo ta gamu da Allah bi rahmati yana cewa a cikin daliyarsa: ya manya uddu ajaiban li Muhammadin atadiqo, ya za ka yi labarin muzbiji, ya mai kidan abubuwan ban mamaki na Annabi Muhammad, kana ko iya kwalhe teku mutamawuji mai kunha mai tozaye? Kaga baka iyawa, ko gulbin garin ku baka iya kwalhewa, balle teku. Ya manya uddu Ramla fi arsatiha fa qalli zalika mu'jizatu Muhammadi, inji Mujaddidi Dan Fodiyo ta gama da wallahi da rahmat. Yace ya wanda ya zo farfajiyar rairai yana kidansa kwara kwara. In an ce farfajiyar rairai, can ussin rairan inda aka ɗebo shi. To mu'jizojin manzon Allah sun fi wannan abin da kake kidayawa. To saboda haka ashe mu'jizojin annabi ba su da iyaka, Allah bai san yawan su. Eh, domin an ce da a maida itatuwan duniya gaba ɗaya a heka su a maishe su alƙalumma. An gane ko? Gulaben duniya su koma tawada. Mala'iku da aljannu da mutane su zan taba marubuta.
To ba su iya rubuce mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai alƙalumman nan sun kakkare, gulabe sun ƙare, mala'iku da aljannu da mutane sun kasa.
Tabbas.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To waɗanga mu'jizojin Qur'ani shi a jagora, shi a babban su. Mala ya kawo huskoki waɗanda Qur'ani ya zama mu'jizi masu yawa, idan ba a manta ba, kamar wajen husnul talifi, kyawun haɗuwar haruffan Qur'ani da kalmomin Qur'ani da jimlolin Qur'ani da ayoyin Qur'ani da surorin Qur'ani da ƙissoshin Qur'ani da hikayoyin Qur'ani da fasaha da balaga na Qur'ani. Qur'ani ya zama mu'jizi wanda ɓangare. Sannan wajen suratul Nazmul Ajib, watan surar tsaron Qur'ani wadda ta ba da mamaki, wanda ya zan waɗanda sun ka san wannan fannin in sun ka ji Qur'ani haɗi cewa suka. Mun san mai bayanin akwai wanda da ya ji an karanta wata aya ta Qur'ani sai da kai goshi ƙasa ya yi sajada. To sannan akwai abin da watan al-uslubul garibi, sabon godabe wanda Qur'ani ya bi, al-mukhalifu la asalibul arabi, wanda ya sa agogo da Larabawa na magana, ma'ana hito musu ta bayan gida. An gane ko? Da irin kuma abin nan watan maqadiwal ayati wa fawasiliha, maqadiwal ayati wa fawasiliha, duk waɗanda mun yi bayanin su. An gane ko? To da wujuhun, wasu fuskoki waɗanda shi mallan ya kawo masu yawa waɗanda Ƙur'ani ya zama ujizi, don mun yi bayanin su idan muku manta ba. Ina ganin fuskoki suna kai 10 ha. To mu'jiza wanda ka bi ma Qur'ani in shiqaqul qamari, ita aka karatun mu na yau. Dan gane ko? Al-fasl sani ashara. Kun ga kenan fasali 10 da an ka kawo zuwa 11 duk bayanin mu'jizar Qur'ani ne. Yanzu fasali na 12 shi ko zai yi bayanin in shiqaqul qamari, wato tsagewar wata, shi ka bi ma Qur'ani. Daga in shiqaqul qamari sai raddu qursul shams, mai da ɗan rana. Daga gare shi sai haninul jism, nishin kututturen icen dabino. An gane ko? To shi in shiqaqul qamari an ce mu'jiza ce wadda ta faru wato kahin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi hijira da Makka zuwa Madina. Ana Makka ne an kai in shiqaqul qamari, kuma suna cikin alamar tashin alkiyama. An gane ko?
Tabbas.
Dan lokacin da watan ya tsage, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba. A cikin huɗubar tashi ya ce kada ta shamsa ta gibu wa ma baqiya min dunyakum fi ma mada illa mislu ma baqiya fi hadha al-yawm. Lokacin da ya huɗuba rana tana goshin haɗuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga yanzu rana ta yi kusan haɗuwa, to babu abin da ya saura daga duniyar ga taku face misalin abin da ya saura yanzu na rana ta faɗi cikin wangaye. Lokacin da annabi ya huɗu ba rana tana goshin faɗuwa, ya ce to duniya fa ta ƙare, babu abin da adda saura yanzu na duniya face abin da ya rage yanzu rana ta faɗi. Dama aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alama ta farko cikin alamomin tashin duniya. Gane ko? Dama duniya sati guda ce Allah ya bata. Duniya jumu'atun min juma'il ahira, mako guda ce cikin makonnin lahira. An gane ko? Saboda inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, yini guda wajen Allah to shi a shekara 1000 naku waɗanda kuke kida. Saboda haka Allah ya ba duniya mako guda, sati ɗaya, kwana nawa kenan? Eh, kwana 7. Ne to sai da takon shidda, ma'ana shekara 6,000, tun da shekara 1000 namu su kwana ɗai wajen Ubangiji wanda yake abin nan wanda mu muke kida. To duniya ta shekara 5,000 tana cikin ta 6,000 an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shekara an ka aiko annabi duniya ta kare. To saboda haka aiko manzon Allah shine alama ta farko cikin alamomin tashin duniya. Tsagewar wata to shi ko shi alama ta biyu cikin alamomin tashin duniya.
To wannan fasali na 12 zai yi bayanin inshiqaqul qamari, cagewa wata da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa habsu shamsu, da kangewar rana. Ma'ana wato a sa rana ta dawo bayan ta faɗi ta tsaya wuri guda. Ga lokaci na tahiya amma ita rana ba ta tahiya. Kamar yadda za mu jiya. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. As-sa'atu al-qiyama iqtarabat, ta kusanta. Allah ya ce lalle kiyama ta yi kusa. Abinda ake ce mun kiyama, tashin mutane da cikin kaburka a tsaye gaban Allah domin hisabi, yau mai qumun nasu da rabbil alamin. To wannan shi ake ce mun kiyama. Allah ya ce to kiyaman nan ta kusanto. Wa shaqqal qamar, wata ya cage. In yarau ayatan yu'rid. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan sun ga wata mu'jiza wadda ka nuni akan nubuwa da risala na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yu'ridu, sai su kauda kai, saboda cagewa watan ga to bai sa su Abu Jahal sun kai imani ba. Wa yaqulu sihrun mustamir, sai su ce wannan kauda ido ne mustamirrun mai ƙarfi, ko kauda ido ne mustamirrun dogagge, ma'ana watan wanda ya je ƙasashen duniya. Domin lokacin da inshiqaqul qamar ya faru, to sun ce a jira matafa waɗanda sun kai tahiya, wa sun ka tahi Sham, a jira a gani in sun dawo, shin can sun ga inshiqaqul qamari. Sannan sun aika a garuruwan duniya kuma sun ga inshiqaqul qamari, za ka ba su tabbacin cewa lalle waɗanda aka walke wannan lokaci to sun ga inshiqaqul qamari. Da sai sun ka ce haza sihirun mustamir, lalle wannan kawai da ido ne mai ƙarfi kuma dogagge. An gane ko? Wannan ayo da muka karanta suratul qamar ce, aya biyu, aya ta farko da ta biyu. To amma ga labarin nan ta za a ji abin da an musabbabin inshiqaqul qamar. Shin me yasa wata ya cage haka, ya watan ya cage babu li babu la? To za mu jiya. To shine alqadi Iyad rahimahullah.
Amin.
Yace akhbara ta'ala bi inshiqaqihi bi lafzil madi. Allah maɗaukaki ya ba da labarin cagewar wata da lafazi na fi'ili mali, na fi'ilun madi. Yace iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar. In shaqqa kuma fi'il madin ne. To Allah ya ba da labari da fi'ili madi, aiki wanda ya wuce, cewa wata fa ya cage, ba wai zai cage ba, ba kiyama ta yi kusa ba wata zai cage, a'a watan ya cage. Sannan Allah ya ba da labarin iradul kafarat an ayatihi, wa iradul kafara an ayatihi, da kuma kauda kan kahirai su kahiran Makka daga wato abin nan alamomi waɗanda ka nuni akan cikar ƙudurar Allah da wahadaniyarsa. An gane ko? To shi an ma'ana wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Domin ko bancin zaman shi in shiqaqul qamar mu'jiza ga Annabi Muhammad, to kuma shi na nuni akan cikar ƙudurar Allah da wahadaniyar Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa ajaba al-mufassiruna, malamai masu hushin Qur'ani, masu tafsiri sun haɗu sun yi kai ɗai, wa ahlus sunna da ahlus sunna wal jama'a, wa ala ra'asihim Imam Abu Hanifa. To sun yi kai ɗai, sun yi ijma'i ala wuqu'i akan afko wannan, cewa lalle wata ya cage mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa wata, wata ya cage, ya sa wata ya cage kuma watan ya cage. Shine alqadi Iyad rahimahullah ya ce ahabbarana al-Husayn ibn Muhammad, malamin da ake ce ma Husayn ibn Muhammad, wannan malamin alqadi Iyad ne, shi sahibu Shifa'i wanda ya wannan littafin. Yace to malamin mu al-Husayn ibn Muhammad ya ba mu labari, al-Hafiz, mahaddaci ɓangaren hadisi. Kamar da muka yi bayani, wato mutum bai kai ga daraja ta zama hafizi ɓangaren hadisi sai ya harace hadisi 200,000, sai sun tsaya cikin kanshi. To sannan Da watan nan darajar hifzi ya kama ɓangaren hadisi. To ya ba mu labari shi wannan malamin namu hafizi min kitabihi, daga littafinsa wanda yayi. Shi ko ce haddasana alqadi Siraj ibn Abdullah. Shi ko shi an malamin shi ya ce alqadi Siraj ibn Abdullah ya ba mu labari. Shi ko ya ce haddasana al-Asili, mallan Asiliyu ya ba mu labari. Shi ko shi an malamin sa. Shi ko ya ce haddasana al-Marwazi, malam Marwazi ya ba mu labari. Shi ko shi an malamin sa. Shi ko ya ce haddasana al-Firabri, ko Firabri ya ba mu labari, almajirin Imam al-Bukhari. Shi ko Firabri ya ce haddasana al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ba mu labari. Shi ko Imam al-Bukhari ya ce haddasana Musaddad, malamin sa kenan, mallam Musaddad ya ba mu labari. Shi ko Musaddad ya ce haddasana Yahaya, Yahaya ya ba mu labari. Shi ko shi an malamin Musaddad. Shi ko Yahaya ya amso an Shu'bata wa Sufyana, su an malaman shi da Shu'ba da Sufyan. Yace na amso gare su, sun gaya mini. Su ko sun anso anil A'amash, daga A'amash. Mun taɓa tarjama sai muku mance ba. Shi ko ya anso an Ibrahima, shi an mallamin shi. Shi ko ya anso an Abi Ma'amare, shi ko shi an mallamin Ibrahim. Shi ko Abu Ma'amare ya anso an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ka yarda da shi. Kala ya ce shi Abdullahi ibn Mas'ud, don gaba gare abin ya faru. Innahu ala zalika lamina shahidi. Shi Ibn Mas'ud ya ce in shaqqal qamaru ala ahdi rasulillahi, wata ya cage zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, firqatayn, rabi biyu, falle biyu yayi. Firqatun fawqal jabal, cagi guda ya hau dutsen Abu Qubais, Jabalu Abi Qubais, an gane ko? Wa firqatun dunahu, shi kuma tsagi guda ƙasan Jabalu Abi Qubais, an ce Jabalu Qu'aiqi'ana. To haka watan ya rabu nazara mai nisa. An ce har yadda ana kallon watan dutse Hira tsakanin wanga balle, wanga falle da wanga falle, an gane ko? Ana canka Hira. To sai qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu ishhadu, ku diba ku gani. An gane ko? Wa fi riwayat Mujahidin, ga riwayar Mujahidu wanda yayyo, ya ce Ibnu Mas'udin ya ce wa nahnu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Don kan ga riwaya babu wa nahnu ma'an nabi. Shi Ibnu Mas'udin bai ce muna tare da manzon Allah ba. Amma ga riwaya wa nahnu ma'an nabi. To ai ko wacce riwaya ko bai ce wa nahnu ma'an nabi ba, an san cewa tare da annabi suke. An gane ko? Wa fi ba'd turuqil A'mash, ga sashen riwayoyi hanyoyin A'amash, ya ce bi Minan, nan Mina. An gane ko? Ko sa akwai riwayar Makka. To da riwayar Makka wani hannu bi Makka, da riwayar ta ce bi Minan, duk kullum bi ma'ana, dan Mina cikin Makka take, babu ta'arudi. To sai warawahu aidan an Ibn Mas'ud al-Aswad. Al-Aswad ana ce mishi Abu Muhammad Sulaiman ibn Mihran al-Azdi, wanda yake tabi'i ne. Mun taɓa bayanin shi cewa hafizin Qur'ani ne. Ya kasance dare biyu yana sauke Qur'ani, jiki 30 yake yi, wato abin nan rabin Qur'ani dare guda. Gobe shi jiki 30 ga kiyamul layl, dare biyu ya sauke ya koma. Sannan kuma cikin azumi yake. Taqina abidi zahidi. Sannan abin da yayi hajji 80, umra 80. Amin amin. To almajiri Ibn Mas'ud ne radiyallahu anhu. Wa qala, ya ce shi Aswadu, riwayar da yayi Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ya ce hatta ra'aytul jabal bayna furjatayil qamari. Lalle sai da na ga dutsen Hira Tsakanin wato abin nan bare biyu na wata, sai da na ga abin nan dutsen Hira. An gane ko? Sannan warawahu anhu Masruqu, Masruqu yayi wannan riwaya daga shi Ibn Mas'ud annahu kana bi Makka, cewa abin ya faru Makka. To shi na mun ga ce babu ta'arudi da kaulan da ya ce Mina da kaulan da ya ce Makka. Waza da ya ƙara shi Masruqu riwayar da yau ga Ibn Mas'ud. Fa qala kuffaru Quraish, sai suka hara Quraisha sun kace saharakum Ibnu Abi Kabsha, dan Abu Kabsha yayi muku kauda ido. An ce shi Abu Kabsha ɗin nan rajulun ta'allaha qadiman wa fara qadinar jahiliya wa abada shi'ira. Wani mutum ne wanda ya ɗemuwa tun daɗewa zamanin da ya wato abin da bautar gumaka, ya kama bautar abin nan tauraruwa. Kun gane ko? To shi na kahiran Makka ke kamanta annabi da shi don walakantawa. Sun ka ce saharakum Ibnu Abi Kabsha. An gane ko? Wasu sun ce a'a, akwai wata ƴar uwa wadda an gare shi ta shayarsuwa wadda ake ce makabsha. An gane ko? Wasu sun ce a'a, mahaifinsa na gehen rada'a shi ake ce ma Abu Kabsha. Wasu sun ce a can cikin kakanninsa na gehen uwa akwai wanda ake wa kinaya da Abu Kabsha. To wallahu a'lam. Amma dai tunda su kahirai sun ka ambace shi da wannan sunan, to wannan ya gwada cewa istihza'i ne. Da waya ba wancan kaulin na farko ba, cewa wannan mutumin ne da ya ɗemuwa ya babbautar goma ya kama bautar tauraro. Qala rajulun minhum, sai wani cikin su ya ce inna Muhammadan in kana sahara al-qamara, shi Muhammadu in dai yayi abin nan yawa wata farce ya sihirce shi, to fa innahu la yablughu min sihrihi an yasala al-arda kullaha. Duk wanda ya kai gaya wani haya ga sihiri, duk wanda ya kai gaya wani haya ga kauda ido ko dabo, to bai iya kwarshe duk duniya gaba ɗaya. Fas'alu man ya'takum min baladin ahara hal ra'aw hadha. Ko aika mutane su tambayo muku mataha ba su tahowa sun can garin da sun ka tahi, inda sun ka tahi sun ga wannan ba a taufa alahu, sun ka kozo sun ka tambaye su, su matafa safara masu dawowa. Fa ahbaruhum annahum ra'aw misl zalika, sun ka ba su labarin cewa lalle sun ga wata ya faɗo ya rabu. Saboda wannan abin duk wanda akwalke to lalle ya ga wata ya faɗo, in dai ba cikin ɗaki yake ba ko cikin wani shamaki, in dai ga sarari haka kana falke. An gane ko? Saboda wannan aya ta in shiqaqul qamari ayatul layliya, aya ce ta dare, ba kowa ya ganta ba, kuma duk duniya abin ya hawo tun da wata guda ne, duk wanda akwalke daidai wannan lokaci ya ga in shiqaqul qamari. An gane ko? To abin da kissa ta in shiqaqul qamari a taƙaice, lokacin da Allah ya saukar da wa'anzur ashira takal aqrabina, kai gargaɗi ga wato dangin ka makusanta. An san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su gaba ɗaya, ya yi masa wa'azi, kuma Abu Lahab na ciki, Abu Jahal na ciki. Dan ko Abu Jahal yana cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da zumunta da shi. Saboda haka lokacin da ya tara su gaba ɗaya, waɗanga gundumbulan kayarai suna ciki. Shi Abu Lahabin mun ji amsa wadda ya mai sama annabi ko mummunan raddi wanda Allah ya rama masa da tabbace da Abi Lahabin wa tabba. An gane ko? An ka jidda sura sukutun wadda ka dawo masa wuta saboda mummunan raddi wanda yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ko Abu Jahalin abin da ya ce ma annabi, ya ce ma annabi ya ruhe musu baki. An gane ko? Ya ce lalle annabi ya ruhe musu baki, kada ya sake cewa ko kala. To Abubakar radiyallahu anhu shi nan Ya ce ya addu wallahi, ya kai maƙiyan Allah, wallahi idan baka rabu da Annabi Muhammadu ba, in ka sake ce mai uffan ina halaka ka. To wannan lokaci shi Abu Jahalin ya ce ya ku taron Qurayshawa, ku saso mu tafi inda Habibu ibn Malik, mu kai ƙarat wanga yaro da ya bayyana cikin yana son shiga baya ga addinin uwaye da kakanni. To an ce wannan lokaci su manya manyan Qurayshawa sun karɓa mishi da su abin nan ru'asa'u Quraysh, an gane ko? An ce magana da shi Abu Jahalin yayi ciyaye wa haƙƙin Lata wal Uzza wa sanamil a'la la in lam taqada akala maka to la yakunanna alayka sha'an. Can gaba ke shi ya ce ya ranke da gumkin Lata da Uzza da sanamul a'la, wani babban gumki ne maɗaukaki wanda duk abin nan sauran gumuka suna ƙasa gare. Yace wallahi idan Annabi Muhammad bai ban wannan magana da yake yi ba, wallahi zai ga wani babban al'amari. To sannan na shi Abu abin nan shi Abubakar radiyallahu anhu ya ce wa la illan takuffa ya adu wallahi wallahi al'adalan nabika, wallahi idan baka bar taba Annabi Muhammad ba, in baka ba faɗin magana gaba, wallahi sai na gaba ya gare ka, in ji Abubakar radiyallahu anhu. To wannan lokaci na shi Abu Jahalin ya ja sadatu Quraysh da shuyuhul harami, tsahi waɗanda ka zama na Baitullahi harami da ru'asa'ul arabi, sun ka je wajen Habibu ibn Malik, sun ka zo sun ka tarar da shi, sun ka ce ga abin da ya kawo su inda yake, wani yaro na ya bayyana cikin su. To yaron nan yana son ya raba su da addinin uwaye da kakanni, don Allah suna buƙatar ya zo shi kule shi, ya yi mishi tambayar da bai iya ba da amsa. Idan ya yi mai tambaya ya kasa ba da amsa, to za su yaƙe shi, za su kore shi da Makka, kuma duk wanda ya imani da shi za su halaka shi. To shi Habibu ibn Malik an ce abin da ya yi duniya shekara 140, tsoho ne 140 Habibu ibn Malik. Sannan ya yi addinai kala-kala, ya yi addinin Yahudanci ta hawada wata nasara wata majasa, ya yi Yahudanci, ya yi Nasaranci, ya yi kamazganci. Sannan babu wani littafi wacce ya karance shi, littafin Umar Madi'a, wacce ya yi muɗali littafin ya karance shi da farko har ƙarshe. To an ce ko sai karɓa ma gayyata su Abu Jahal, ya sa lokaci ya taho da mutum 20,000 ya yi hawa, ya zo an ka sabkar da shi, an ka buga mishi hema, an gane ko, ta dibaji, hemar dibaji, to ita an ka yi mishi, an gane ko. Sannan an haka kujerar zinari an ka aza mishi, shi abin na Habibu Malik. To lokacin da an ka tarbo shi, an ka taru nan Makka, an ka ce to ya za a yi yanzu a kirawo Muhammadu? Sai shi Habibu Malik ya ce a bari ya aika mishi ɗaya daga cikin abin nan cikin hadawa masu gadi. An ka ce sai shi Habibu Malik ya ce a je a haɗa Muhammadu wanda suka ce a can gabakinsu ana kira ne. An ce shi ko wanga abin nan shi Harisan ga sai ya tafi, ya zo ya gaya ma Annabi Muhammadu. An ce kayan ma shi gaya mishi, sai da Abubakar ya haɗa ma Annabi Muhammadu cewa lalle ga abin da ake ciki, lalle sun gaito babban bako da Yaman, Habibu ibn Malik, kuma ya taho da mutane, ya taho da rundunoni masu yawa. An ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sadda kai yana tunani kamar wanda rayuwar shi ta ɓaci. Khadija radiyallahu anha ta ce kada Annabi ya ji tsoro, Allah zai taimake shi. Sai da Abubakar shi ma ya ce ma Annabi wa da Hadija ta ce mishi, suka ƙara ƙarfafa manzon Allah. To ana nan ɗaya sai ga manzon Habibu da Maliki cewa ana kiran manzon Allah, Habibu na kira.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to lalle ga nan ta bayan ka, a ce mishi ga nan zuwa. To an ce lokacin da manzon Allah ya taso zai hituwa, Khadija radiyallahu anha ta yi kuka sai da mayahanta ya jike da hawaye, saboda gudun ka a jarabin mu'minai, don Allah na iya jaraban mu'minai. Mun gane ko? Khadija tana kuka. To manzon Allah na hitowa sai ga Jibrilu ya sabko. Jibrilu ya sabko alaihi salam. An ce ya sabko da mala'iki 30,000. Jibrilu ya ce, ya Rasulullahi, inna rabbaka ya qara'uka salam. Manzon Allah, Allah yana gaishe ka. Wa yaqulu, Allah yana cewa izzati wa jalali ma arsaltu nabiyyan afdala wa akrama minka wala min ummatika. Ban taba aiko annabin da an mahi girma gare ni ba, da kuma al'ummarsa an mahi girma irin kai da al'ummarka. Ya Muhammadu, ana muhidu wa harisu wa muwakkilun. Jibril ya ce ma annabi, ni mai tsare ka nake da umarnin Allah, ni abin nan wato ina gewaye da kai da umarnin Allah, kada ka ji tsoro, ga mala'iku 30,000 nan, ka da kan haka dibe su. Shi Jibril yana ƙasa yana magana da manzon Allah, to su kuma mala'iku ba su ko suna sama. Sai manzon Allah ya tada kansa yana diba sai ga mala'iku ga su 30,000, an ce sun yi sahu, fara ahun su fufan, ga su sun yi sahu sahu. Mala'ikun ga sun ka daga abin nan sun hage da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce kowane mala'iki shi na ɗauke da abin nan cinki, an gane ko, cinki na wuta. Walau ra'awhum ahadul ardi lamatu faza. Da mutanen duniya ce su ga waɗannan mala'iku da sun mutu saboda tsoro. Manzon Allah na daga kansa sama ya ga mala'iku 30,000 jere. Yunadunahu assalamu alayka ya Muhammad ya habibal qulub. Sun ka ce manzon Allah, aminci ya tabbata gare ka, ya kai masoyin zukuta. To sai zan mala'ikun suna tahiya tare da manzon Allah, annabi na tahiya. In annabi ya tsaya su tsaya. To sai da an ka kai can wajen Habibu ibn Malik. Sannan annabi ya yi shiri ba. Eh, don ya sa wasu tuwahi waɗanda an kawo mai daga abin nan, daga Misra. Shiga ya irin ta mutanen Masar, ita manzon Allah ya yi. Sannan ɗan ya hakin rawani. Ya sako jawaban rawanin haga ala hasilati. Sai ta kawo kunkuru. Ya yi babban hita. Mun ce shi na tahowa, Habibu ibn Malikin ya tarbo shi. Ya karrama shi, shi Habibu ibn Malikin. Ya ce a ɗauko kujera a azame shi, an ka ɗauko kujera an ka azama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamna kusa ga abin nan, kusa ga shi Habibu ibn Malik. Habibu ibn Malik sun hagaisa. Ya ce anta Rasulullahi, kai manzon Allah kake? Ya ce lalle ni manzon Allah ne haka. Ya ce to ka san duk annaba da manzanni akwai alamomi, ayoyi wanda suka zuwa da su waɗanda ka nuna cewa lalle annabawan Allah ne. Ya ce lalle gaskiya ne haka nan da. Ya ce ka san annabi Musa yana da sanda wanda yake saki ta koma macijiya? Ya ce lalle haƙiƙa haka ne. Ya ce to kuma ka san annabi Isa yana warkar da marasa lahiya, rashin lahiyar da bata da magani, kamar wanda ya zo duniya yana makaho, ka san yana buɗe masa ido? Ya ce lalle haƙiƙa. To ka san shi na warkar da kutare da guragu? Ka san har rayuwa har yana sawa? Ya ce lalle haƙiƙa. Ya ce ka san naqatu salihin, annabi Salihu da gwanda an ka bashi? Ya ce lalle ya sani. Ya ce saboda haka babu annabin da bai da hujja wanda ka nuna cewa shi annabin Allah ne. Menene hujja ka ta cewa kai annabin Allah kake? Ga mutane an taru, mutanen Makka, ga waɗanda ya zo da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Habibu, me kake buƙata? Me kake so? Ya ce abin da nake so, kaga yanzu haza waqtu zawali, wanga lokaci ne na karkatawa rana da tsakiya, lokacin azhur kenan. Abinda nake so yanzu, ka sa duhu ya sabko. In duhu ya sabko, wata shi bayyana. In watan ya bayyana, ka kira shi. In ka kira shi ya sabko.
In watan ya sako shi ya ɗawahin ɗakin Allah, don gun Ka'aba ne, ya yi ɗawahi. In ya yi ɗawahi, ya shigo abin nan ta abin nan daman hannun rigarka, ya hito ta hagu. In ya yi ɗawahi, ya ƙara ɗawahi, ya yi sajada. In ya yi sajada, sannan ya shigo daman hannun rigarka, ya hito ta hagu. Sannan ya gaishe ka, ya tabbata cewa kai annabin Allah ne, manzon Allah. Kusan cewa ya abin nan, ya kai mallam, ya tabbatar da babu mai iya amsa wa tambaya in ba annabin Allah. Kuma tsohon mutum ne, tunda abin da ya ba annabi shekara 100. Eh? Tunda sannan annabi shekara 40 gare shi, ko shekara 140 gare. Saboda haka ya san dabarun yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya roƙi Allah. An ka ce sai dai Allah ya umarci malakun zulmati, mala'ikin da an ka wakilta ga duhu, wanda an riƙe da duhu, wanda ka sarrafa duhu. An ka ce a jaya rana, a zuba duhu, a sako shi. Sai malakun zulmati ya sako duhu gwargwadon wato abin nan girman kwaso allura. Shi a duhun da ya sauko. To wanga duhun da ya sauko sai rinjaya, sai da mutane sun kaji tsoro saboda bakin yayi yawa. Sai dai ga wata ya bayyana. Watan na bayyana, sai manzon Allah ya kire shi. Wanda Habibu ibn Malikin ya ce, sai watan ko dai aka ga yana tahowa, yana tahowa, sai wata ya sabko. Da watan ga ya sabko, sai aka ga ya ta san makaba. Wata ta san makaba. Ya je ya dawahi. Da ya dawahi ya yi sujuda. An gane ko? Da ya yi sujada, ya zo ya shiga hannun rigar annabi, dama ya hito hagu. Ya tsaya gaban annabi, yawa annabi sallama. Ya ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Ya ce, "Ashhadu annaka Rasulallahi haqqan haqqan." Kai, mutane sun ga tashi hankali. Na tabbata kai annabin Allah kake da gaske da gaske, ina tabbata haka, ina tabbata. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun ji abin da wata ya ce, tane na kallo. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, dama shi Habibu Malikin ya ce ya sa watan ya rabu biyu, to sai watan ya rabu. Annabi ya umarci wata, wata ya tsage ya rabu biyu, rabi bisa dutsen Abu Qubais, rabi bisa dutsen Kwaye Ki'ani. Annabi ya ce, "Ishhadu." To ai nan wurin nan an ka ce shi Habibu da Malikin ya taso. An gane ko? Yana tasowa ya ce, "Ya ma'asharar Arab, ya ku taron Larabawa, wa man hadaru, da duk waɗanda annan ne yanga." Ya ce, "Ishhadu, ku shaidi anna Muhammadan Rasulullahi haqqan."
Allahu akbar.
Ku yi shaidu, ku tabbata cewa lalle Muhammadu wallahi manzon Allah ne. Ya ce ma'ana Muhammadu, ga hannuna. Ya miƙa hannu ya yi mubaya'a. Cikin mutum 20,000 da ya zo da su, an ga samun mutum 170 sun ka yadda da ne sun ka yadda da abin nan annabi manzon Allah ne. Allah ya nufe su da shari'a. Eh, saura sun hukuma haka nan. To nan na shi abin nan Abu Jahal ya ce, yanzu Muhammadu ya kwarce hankalinka, kai Habibu Malikin, ya kwarce jinka, ya kwarce ma zuciya, yanzu ka yi imani da shi. Ya ce, lalle na tabbata lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na tabbata annabin Allah ne ko manzon Allah ne, ni kan na yi imani. Ashe kahin sannan ma ya abin nan ya yi magana da annabi Muhammadu kahin a tsage watan, cewa yana iya faɗa mishi abin da ka damuwarsa a cikin zuciya. Ya ce lalle shi na iya faɗa mishi, don akwai wata yarinya wadda an gare shi, yarinyar nan gurmunya ce, makauniya ce, sannan kurma ce.
Ba ta ji, ba ta gani, ba ta iya tafiya. Shi babban abin da ka damuwa. Eh, abin da ka damuwa sa cikin zuciya. Yace kuma yanzu in ya zo zai same ta, Allah ya ba ta lafiya. Eh, idanuwan ta sun buɗe, tana ji, kuma wannan gurmuntar Allah ya miƙe ta tashi. To wannan yana cikin abin da ya sa abin wani malikin ya yi imani. To a taƙaice kun ji kissa inshiqaqul qamari, kun ji muharinta. An gane ko? Kuma duk wannan a taƙaice ne dan bayanin shi na da tsawo, lokaci baya isa. A ƙarshe ya aiko mu Annabi sallallahu alaihi wasallam da raƙumma kamar yadda muka yi bayani, da kayayyaki sama na alhurma waɗanda Abu Jahal ya tare ya hana musu tahiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su yi magana. Eh, raƙumma sun ka tashi sun ka ce inna nahnu hadiyatun min Habib ibn Malik ila Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin da ya kamata mu tsaya saboda yanayin lokaci, sai mu tashi wa ƙasar makandi. Eh, ana da haki na hawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. 9:30 ta yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Da mutanen saba Allah ka ba da lada, kuskuren da an kai Allah ya yi. Allah ya ƙara da basira da ba mu sa magabata. Sai tambayoyi. Sai tambaya ta: assalamu alaikum malam. Idan mutum mai mata biyu ya je ya yi tafiya, ma'ana bayan sati ɗaya sai kuma Allah ya dawo da shi. Shin daga cikin matan nan nasa biyu, idan ya dawo wajen wace zai sabka, ma'ana a shari'ance?
Na'am.
Assalamu alaikum.
Idan mutum wanda adda mata biyu masalan ya yi tahiya, ya yi kwanaki ya dawo, kila a ce ya tafi farkon yini ko rabin yini, sai ya dawo farkon yini ko rabin yini, to ina zai, inda wace ce, inda wagga da ya bar ɗakin ta nan zai dawo, ko inda waccan zai koma? To malamai sun yi maganganu a kamar biyu zuwa uku cewa ana ba shi zaɓi. Da ya yi tahiya, to ita wannan da an ka yi tahiya inda take, wannan yinin nata ya riga ya faɗi. Kila a ce ko da ya dawo misali rana ta faɗi, kila ta yi yini ta, to wannan ya faɗi, yinin ya faɗi. In kuma yini da kwana ne, ko da ya dawo, an gane ko, an yi ne guda da kwana guda, to ita waccan kwanan ta ya faɗi.
Na'am.
Saboda haka kwanakinsu sun haɗu da yawa, tunda sati guda yi. To in ya dawo za a ba shi zaɓi, duk inda yake so sai ya sauka.
Na'am.
Amma wasu malamai sun ce a su matan gare su za a miƙa al'amari, duk wadda ta je ta riƙo jikka, an gane ko, to ita adda wannan duk wadda ta riƙo jikka a da dawowa ta, duk wadda ta karbo shi ta riƙo jikka, to ita adda wannan abin nan.
Shari'a saɓanin hankali.
Wannan yinin ko kuma wannan dare.
Na'am.
Eh, shari'a ta sa abu hankali. Wallahu a'lam.
Wannan mai tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum akramakallahu. Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana. Menene zakatul ibili? Assalamu alaikum.
Zakatul ibli, zakar raƙuma ya ka tambaya ko? Mutumin ƙauye na hannu. Lalle. Raƙuma dai zakar su watan ba ta kai abin nan, ba su kai nisabi sai sun kai raƙumi biyat.
Na'am.
Raƙumi biyat, to sai a ba da akuya. Akuya ita azzakat raƙuma guda biyat.
Na'am.
Saboda haka da bakin nan nisabi ku farawa.
Na'am.
Wallahu a'lam. Kuma mai buƙatar ƙarin bayani sai a diba abin nan littattafai na furu'a.
Musamman Izziya nan kusa kusa. Idan aka diba Izziya za a ga bayanin zakkar raƙuma yadda take farawa da sabin raƙumi 5, zakkar shanu 30, zakkar tumaki da awaki 40.
Wannan mai tambaya ta uku, tambaya ta ƙarshe ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am.
Shi na da mai gida yana masa tsaron kaya. Wani sa'in mai gidan na masa kwangi, ma'ana yana ɗaya masa yan ruwa. Wani abu na ɗan shigowa wani lokaci ba zai faɗa mai gidan ba, sai shi yi awon gaban kai ne. Saboda ganin mai gidan kamar shin yanzu sai ya raddul mazalim ko dai a'a wannan abin ya kafi da irin abin da mai gidan nashi ka yi mishi. Assalamu alaikum.
Lallai haramun ne ya ɗauki wani abu cikin dukiyar mai gidan nashi ba tare da izini ba. Ba kwan ya koya kame shi ba ko komi ya kame. Inda yana ba shi haƙƙinsa da aka ce. An gane ko? To haramun nashi taɓa mishi dukiya saboda amana ce aka ba shi. Kuma cin amana haramun ne. Wannan nau'i ne na abin nan na Na munahuci.
Zamba.
Shi cikin alamomin munahucin Allah. Da za a tumila hana in an ba shi amana ya abin da shi yau dara. Ina ganin eh wanda an ka amince ma, amma kuma sai shi abin nan sai shi abin nan shi yau dara ga amanar da an ka ba shi. Ana ganin mun taɓa ba da labarin wani bawan Allah mai tsoron hudama. Shekara 10 ya shi na tsoron hudama ta wani bawan Allah mai hali. An ka ce sannan sai bawan Allah ya tambaye shi, shi mai halin ga ya tambayi mai gadi. Ya ce da Allah ɗayan hudama gana abin nan ɗayan kayan gana marmari na hudama. Shin na gabas sun kai zaki ko na yamma? Ya ce wallahi ban sani ba. Ya ce ba sani ba. Ya ce wallahi ban sani ba. Shekara ka 10 cikin hudama. Ya ce wallahi ba taɓa cin ɗako guda ba. Don baka ba ni dama in ci ba.
Muyan bayan Allah.
Shekara 10. Ya ce wallahi bai taɓa cin ɗako guda ba don bai ba shi dama ya ci ba. Ya ba haka.
Inna lillahi.
Kuma shi na buƙatar abin. Yaro na gani kuɗi yana ci.
Ya danne
Don ba a ba shi dama.
Ta.
To ai sanadiyar amanar ga tashi ya amince mishi ga sauran dukiya. Har ya shugabanta sai har ya zama wani abu. Kai har ya ba shi ɗiya ta yi aure. Saboda haka tsaron amana wajibi. Kuma in mutum ya tsare amana, ko ina shi na iya kai. Amma in ya ce ya ci amana, to lalle bai kai ko ina. Kuma duk abin da ya samu Allah bai sa mishi albarka.
Shi kare mu.
Allah ya kare mu. Da wani ka tafi bi hadal qadar. Inda mun kawai bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa.
Amin.
Kuskure Allah ya gafarta mu.
Amin.
Sirra.
اللهم صل على سيدنا محمد السابق
للخلق نوره
ورحمة للعالمين
ظهوره،
عدد من مضى من خلقك
ومن بقي ومن سعد
منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط
بالعد، صلاة
لا غاية ولا منتهى ولا انقضاء، دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما
لها صلاة مثل ذلك.